Bayan tausayawa tsohuwar jaruma Ummi Nuhu da al'umma ta riƙa yi saboda mummunan yanayin hali da ta shiga, wasu daga cikin makusantanta da wanda suka mata sanin ƙwaƙwaf suna ci gaba da bankaɗo wasu irin munanan rayuwa da Ummi Nuhu ta yi a baya, wanda suka yi amannan cewa shi ne ya haifar mata da wannan makoma da take ciki. Ita ma kanta Ummi Nuhu bata musanta cewa ta tafka kurakurai a rayuwarta ba a dukkanin hirarrakin da ta yi da Hadiza Gabon da kuma BBC Hausa. Ko da yake bata ce dai ga irin kurakuran da ta aikata ba. Wannan bawan Allah mai suna Ɗayyab Hasab, wanda ya bayyana kansa a matsayin makusancin Kannywood da kuma 'yan Kannywood sama da shekara 20, ya ce Ummi Nuhu har dukan mahaifiyarta ta taɓa yi, wanda shine sanadiyyar da ya sa ma mahaifiyar nata ta zauce.
Duk ɗan musulmi yana da kyau a ce ya yi ainihin tausaya wa wannan baiwar Allah akan abin da take yi ko kuma abin da ta yi a baya. So wannan abu yana da kyau a ce mu fahimci wani al'amari na duk abin da Allah ya riga ya rubuta, ba wanda ya sai kauda shi. So Ummi Nuhu ta yi kuskure, iya kuskure, amma mu da bata fito ta bayyana ma duniya irin nadamar ta ba, to da ba za a ji bakin mu ba. Sanin daɗawa ne. Abin da nake nufi a nan shine duk ɗan adam ajizi ne, kuma tara yake, bai cika 10 ba. Magana ta gaskiya, Ummi Nuhu ba wanda za ta fara roƙa gafara kamar mahaifiyarta. Duk wanda bai san Ummi ba, to dan saurare ni, zan mishi dan wani takadidi akan ainihin yanayin damuwar da ta shiga, daidai gwargwado ita ta jawo kanta. Menene damuwar? Damuwar shine laifin uwa ya wuce kowane irin laifi na haƙi tsakanin ɗan adam da ɗan adam. Wallahi wannan yarinyar iya kulawa, manyan jarumai a Kannywood sun iya bakin ƙoƙarinsu, amma da abin ya farraka suka ji menene ya faru, suka watsa da ita. Ba an ƙi taimakonta ba ne, ba an ƙi lura da ita ba ne, abin da ta yi ya wuce duk tunanin mutum. Mahaifiya dai kowa sun girman mahaifiya. Allah subhanahu wataala yana karrama ɗan adam ɗin ma da yake karrama iyayensa, kuma musamman duk faɗin annabi to daga Allah ya samo shi. Tun da kaji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kwarzanta uwa, sai da ya ambace ta so uku. To lalle kuwa ya tabbata cewa uwa ba abin yadda bace. Duk ɗan adam yana son uwar shi, amma banda Ummi Nuhu. Ummi Nuhu akwai lokacin da duniya ke ja, take ja, take mai ta mai da kanta duk duniya ba wata kamarta. Kuma a lokacin akwai wanda suka taka rawa suka fita, kuma suna kan industry, suna kan taka rawansu, amma feleke da iya yi yasa har ta shahara, ta samu suna kuma a rashin kunya. So abin da yake faruwa, Farida Jalal shaida ce. Wallahi tana gidan miji, na san ba za ta iya fitowa ta ba da labarin ta ba, amma ta sani. Kuma mu din da muka zama a industry tsawon dadewa, ba ma fim, ba ma shigowa taskar wato yanar gizo, ba ma wani abu na mu'amalar fim, shi yasa ba za a san mu ba. Mu kamar da ake cewa ogan ɓoye, mu a ɓoye muke, ba lalle ka gamu ba. Ni kowa kafin ba na yi, amma ina tare da ainihin manyan jigajigan tun 1999 ni na fara mu'amala da wayannan mutane. To magana na gaskiya, Farida Jalal akwai lokacin ta taba biyo mata za su tafi Katsina. Akwai dai wani biki da ake ne, za ta raka ta Katsina, ta zo gidansu, wanda ta samu ana ta cece kuce tsakanin mamanta da ita, wato Ummi Nuhu, suna sa'isa. Ta tsaya sai ta ga abin wani kuɗi ne ya hada su, ko akan ta ɗiba mata shinkafa gwangwani uku ta dafa. Haka Farida Jalal ta cire kuɗi ta ba mahaifiyar Ummi Nuhu, ta ce, "Mama, ki haƙuri dan Allah, sai mun dawo, ki haƙuri mama, dan Allah karki abin." Ta kama kuka, ta ma Ummi mummunan baki. Ta ce ma Farida Jalal, "Allah ya kare gabanki da bayanki, Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka, yarinyar nan ke kin cika kin cika halak." Wallahi ba su tafi Katsinan nan ba suka yaɗarin mota. Ummi Nuhu ta zo ta kakkare kariya huɗu a kafanta, ko hannun dama ne ko hagu ne, Allahu ya'lamu. To wannan abubuwa yana ƙara ba mu wani sani ne na abin da yake faruwa da irin wannan abubuwan. Bayan ta shiga jinya, aka dinga karo karo ana so a taimake ta, sai magana idan ya zo, ai mamanta ta ma kaza, ta mata baki, sai wasu su janye. Ana ba taimakon mutum da Allah. Ali Nuhu shaida ne, ya yi iya bakin ƙoƙarinta akan taimakon Ummi Nuhu, domin tana FKD kuma tana kamfanin sa, sai da ya mata albashi na dubu, ka duba tun a wancan zamanin, 100,000 duk wata ake bata. Amma saboda irin abubuwan da ta shiga da yanayin abubuwan da sa kanta da kanta, ta zo ta yi watsa, ba za ta yi watsa da ita. Ina sa Adamu Zango da suka bata tallafi, suka dinga ƙoƙarin su jawo hankalinta. Idan taimako ake nema, ai daga baya bayan nan ita kanta Hadiza Gabon nan ta taimake ta, ba inda ba a yi ba domin ta natsu, amma ina, sai da duniya ta zo ta mata rawar awo, ta ɗaura aure da duniya, duniya ta kwance. To yanzu dole ta zo ta yi nadama. Kuma kai shadda, ka je ka taimaki irin wa'annan mutane na saba maka a baya, ba Ummi ba.
Da mamanta gashi nan ta bata cikin wani irin hali. Kai, akwai lokacin da ummin ta yi sanadiyan taɓuwan hankalin mahaifiyarta. Mai ta mata? Sandan da take dogarawa saboda ta kare, ta buga ma mamanta kai. Har yau bata koma daidai ba. Ƙaryar banza, an zo ana mana wani magana. Wallahi kun dinga kuka na banza da wofi kenan. Duk wanda take kuka tana da dama, ita ma na dama take yi. Abinda ummin ta shiga, ita ma ta ɗauki wannan fagen. Gashi nan da kallon suna fitowa suna yin wani koke koke na banza da wofi, koke koke na banza da wofi. Dan ba inda za a yi kama irin wannan su Ummi ne kuka. Allah ya sauke. Wallahi ni ba zan taɓa mata kuka ba, saboda uwa ba wasa bace. Na bar ku lafiya, duk wanda na ɓata wa rai.
Bayan wannan bankaɗa da ya yi mata, an sake samun wanda ya tsefa rayuwar Ummi Naham ɗin na baya a faifai. Abin dai kunne ba zai so ya sake jinsa ba.
Kin san idan aka ce an samu mai magani, to masu irin ciwon kala kala sun dinga fitowa kenan. Ummi, tun duniya na kwance, tun duniya na kwance, sai da sa ₦150,000 a jaka, 200,000 a cikin jaka. Kin san ₦150,000 ai da Ummi ba ƙaramin kuɗi bane. Haka da sa a jaka mu gangiyawo. Tun ana Awwal Sabo, tun ana Awwal Sabo a Gwammaja Sarauniya, aka zo kuma HRB Tarauni, aka tashi aka zo Dukku unguwar marigayya. Ubangiji Allah ya mata redar Allah na mare ga gafara marigayya, Ubangiji Allah ya ji kanki a Dukku. Aka zo aka koma kuma Kantsi hoto da ɗan marke. Duk inda yan fim suka tara bin su, duk inda yan fim suka tara bin su, ba fim take yi ba, da motar ta gantsare yani ne mai riƙe jaka. Haka sai mu karaɗe duk inda yan fim take. Ita kawar ya kawar yan fim ne, bata da kawasi yan fim. Duk inda wani production yake, kin tana mu da quality, quality fa. Shamlat, duk inda ake Shamlat haka zamu je Shamlat, Shamlat da yamma gidan rawa. Muna cikin Shamlat haka da yamma, ban babarin Shamlat ɗin na Ummi sai ƙarfe 6. Duk inda yan fim suke tana tattare da su. Sai mu kashe ₦30,000, 50,000 lokacin duniya na kwance. Haka muke ciye-ciye mu kai mu ga kaiwa da komowar mu. Duniya ko da mota da gwalagwalai, ba irin abin da bata da shi. Tun ana Jan Bulu, yan mata Jan Bulu, ita ce shugaba a cikin yan mata Jan Bulu. Haka muke kaiwa muke koma mu wurin mu. Dukiya ko ba sarki sai Allah, gwalagwalai da sarƙoƙi. Ummi, in baki labari. A'a, ina ya Allah babu ya Allah, shekaran jiya sai ga waya. Gararau gararau gararau, ce waye mai kiran waya haka da mangarba sakaliya? Na ɗauki waya, aka ce Shagari. Na ce na am, da sassanyen murya. Ni wallahi ina ce wata ce ma wanda na santa. Shagari, ba gane ni mace? Wallahi ban gane ki ba, wace ce? Ta ce wance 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 wance, yar unguwar su wance. Kana watsa da wannan lamba ne? Nace ina watsa da wannan lamba. A'a, ne sai ban ɗin lamba. Nace wata salam. Ta ce da gari salamu alaikum. Ni ma ce alaikum salamu. Sai ga hoto. A'a, in buɗe an ga hoto, sai na ga hoton mata haka jagwab. Baki ya zazzago inda kika san yar burkutu, ido ya kwakwabo. To ni abba katse muku labari in dawo muku baya. Tun ana wannan kaiwa da ko manya wace wace a cikin birnin Kano, nace to bayan Allah ni fa zan koma Jos. Na zo muku ziyara, na yi shekara ɗaya, na koma Jos, zan koma gida. Na koma gida sai ga hoto. Wai a ce in ga miki bayan na tafi na koma Jos ɗin, ita ce shaye-shayen wiwi, ita ce shaye-shayen balalin, ita ce shaye-shayen roci, ba abin da ba ta sha. Sai ta yamman kastama ke kwanciyar ta ɗaki. Yan samarin da suke ɗaukar ta baki ɗaya, kullum in suka kira da sai su same ta a bugi, kullum in suka kira da sai su same ta a maki. Na ce hoton wane ne wannan? Ta ce ai wance wance aminiyar ga abin da ya same ta bayan ka bar Jos, ai ba ka bar Kano ka dawo Jos. Shaye-shaye take kamar menene, ga baki ɗaya komai ya su gurguce mata. Ta sai da sarƙan gwal, ta sai da tin akwatunanta. Ta ce Shagari hatta filin ta mallaka a Mariri. Ta ce wallahi tallahi Ummi ta sai da filin na Mariri, ta sayar ga baki ɗaya, ta zuba shaye-shaye, ta ragwabe, abun duniya duk ya ƙare. Sai ta koma gida. Ta koma gida, ce ga makarantar matan aure. Ta shiga makarantar matan aure, kowa ta shiga sai mata haka. To ya ga yar maye. Ta ce suka kore ta, al'amari da suka kore ta da dabara, ta dawo gida. Yanzu in ba ku labari, har jangul jangul take yawo, jangul jangul in yan shaye-shaye, ta sha fara ta sha sholi, ga baki al'amarin duniya duk ya ƙare. Ubangiji ya Allah kamar tsari Ummi ya banya, Allah ya fishe ki fari, Allah sama gama duniya lafiya. To ke ba taimako za a nema miki ba, tun da ya musanci kuma ko ba da banza ba, ai na ci arzikin ki. Sai dai in kawo TikTok san ku ya miki addu'a, wanda suka gane ki a yan matan fim din su sa ki addu'a, dan kin fi ƙarfin taimako tukunna. Wannan sai an sauke miki Alqur'ani mai girma, an sauke miki Alqur'ani mai girma, an sa ki addu'a. In taimako ne sai a taimaka miki. Wallahi tallahi je ban ji daɗi ba. To in mata a zo a ta zage zage, ana ta ɗure ɗuren ashar. To manya manyan kuma kenan ga su inda suka ƙare. Motocin ta biyu a zamanin duniya na kwanci gwal tun ana Sauriya har aka dawo Dubai take ɗaura shi. In matan TikTok ku yi ƙasa, ku yi ƙasa ga iyayenku nan, kun ga so mutan ƙwarewa. Ubangiji ya sa mu dace. Ummi, na ji bakin cikin wannan abu. Kai,